الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير الأنام صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Darul Hadis domin ci gaba da karatunmu na Adabul Mufrad na babban malami Imam Bukhari, wanda ya rasu hijira na da shekara 256, Allah ya gafarta masa. A wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 26 da watan Safar, shekarar hijira 1445, wanda ya muwafaka da 10 da watan tara, shekara ta 2023. Za mu tashi hadisi na 304 a tawa nusha kenan, babi na 190, babu man hajara akahu sanatan, tare da ɗan uwa Malam Muhammad.
باب من هجر أخاه سنة. قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا حيوة قال حدثني أبو عثمان الوليد بن أبي الوليد المدني أن عمران بن أبي أنس حدثه عن أبي خراش السلمي أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من هجر أخاه سنة فهو كسفك دمه. قال حدثنا ابن أبي مريم قال أخبرنا يحيى بن أيوب قال حدثني الوليد بن أبي الوليد المدني أن عمران بن أبي أنس حدثه أن رجلا من أسلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم حدثه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: هجرة المسلم سنة كدمه. وفي المجلس محمد بن المنكدر وعبد الله بن أبي عتاب، فقال: قد سمعنا هذا عنه.
Na'am. Imam Bukhari yake cewa babu man hajara akahu sanatan, wanda ya kaurace ma ɗan uwansa yana gaba da shi tsawon shekara ɗaya. A hadisan baya mun ga ƙaurace ma musulmi to abu na wanda bai dace ba, kuma ko an yi gayya wuce kwanaki guda uku, idan an shiga kwanaki guda uku to lallai abu ya kai zuwa ga abun da yake na haramci na. Wannan kuma ana nuna cewa ƙauracewar ta kasance ta shekara ɗaya, to kaga ta kai inda ta kai kenan. Wani hadisi na 404 hadisi ne wanda yake ingantacce. Imam al-Hakim ya fitar da shi a cikin littafinsa al-Mustadrak, hadisi na 163, mujalladin sa na huɗu. Haka Imam al-Baihaqi ya fitar da shi cikin littafinsa al-Adab. Haka Imam Abu Dawud ya fitar da shi a cikin littafinsa as-Sunan, hadisi na 4400 915, da sauran malamai daban-daban. Imam al-Bukhari ya kawo isnadin sa da ya ce daga Abdullah bin Yazid, daga Haiwa, daga Abu Usman al-Walid bin Abil Walid al-Madani, ya ce daga Imran bin Abi Anas ya ba sa labari daga Abi Hirashin as-Sulami, yake cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, shi wannan sahabin kenan sunansa Hadrat bin Abi Hadrad, ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man hajara akahu sanatan, wanda ya kaurace ma dan uwansa yana gaba da shi tsawon shekara ɗaya, to fa huwa ka kasbe ka sabki damihi, kamar ya zubar da jinin dan uwansa ne. Wannan yana nuna cewa ashe kaurace ma mutum shekara ɗaya to abun ne wanda yayi girman haramci, kamar ka kashe wannan mutum na idan ka aikata ko irin haka, saboda shari'a bakin kwana uku ne kaurace ma mutum kai gaba da shi, da ya wuce kwana uku to lalle ya zamanto haramun. To in ya zo kuma ya kai shekara ɗaya, wannan ya kasance kama zubar da jinin sa na, Allah ya tsare mu. Akwai kuma yanzu masu gaba ta sai mutuwa, cewa ko an mutu to za a ci gaba da iya da jikoki. Wannan kaga haramun ne a addinin musulunci a ce ana gaba da juna, ba a ga maciji da juna, kuma wasu ƴan uwa ne wasu kuma ba ƴan uwa ba, ana shekara da shekaru ana ta gaba wadda babu abun da yake dalilin ta na shari'a ta addinin musulunci. Ko a addinin musulunci ne kaga wannan abun haramun ne ma a ce a wuce kwana uku, balantana a kai shekara guda, balantana ai shekaru masu adadi da yawa.
Wani hadisi na gaba shi ma kamar da ya gabace sa hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari yake cewa daga Ibn Abi Maryam, daga Yahya bin Ayyub, daga Al-Walid bin Abi Walid Al-Madani, daga Imran bin Abi Anas, ya ba sa labari yake cewa wani mutum daga kabila Aslam, shine muka ce sunansa Hadrad bin Abi Hadrad, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba sa labari ya ce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hijratul muslimi sanatan kadamihi, ya ƙaurace wa mutum tsawon shekara ɗaya ana gaba, to wannan kamar zubar da jinin sana. A wafil majlis Muhammad bin al-Munkadir, a cikin majalisin Muhammad bin al-Munkadir, ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai, wa Abdullahi bin Abi Attab, su suka ce qad sami'na hada anhu, lalle mun ji wannan daga wannan sahabin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa kenan wannan hadisi ne tabbatacce ingantacce, ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kaurace ma dan uwa a ce ana gaba da shi tsawon shekara ɗaya, wannan kamar ka zubar da jinin wannan mutum na. Allah ya sauwaƙe. Kenan gaba dai ba ta da daɗi kamar yadda za mu gani a gaba. Babu.
باب المهتجرين. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي أيوب الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 أيام، يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا، وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الوارث عن يزيد عن معاذة أنها سمعت هشام بن عامر يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يحل لمسلم أن يصارم مسلما فوق 3 ليال، فإنهما ما صارما فوق 3 ليال فإنهما ناكبان عن الحق ما داما على صرامهما، وإن أولهما فيئا يكون كفارة له سبقه بالفيء، وإن هما ماتا على صرامهما لم يدخل الجنة جميعا.
Subhanallah. Imam al-Bukhari yake cewa babu al-muhtajiraini, waɗanda suke gaba da juna ko wanda suka ƙaurace ma juna guda biyu. Kenan a can baya an nuna ɗan uwa zai yi gaba da wani ko kuma wani zai yi gaba da wani, amma ɓangare ɗaya na ya riƙe gaban, nan kuma ana zancen ɓangare guda biyu. A wani hadisi na 406, hadisi ne ingantacce, Imam Malik ya fitar da shi a cikin littafin sa na Muwatta, hadisi na 916. Haka Imam Al-Bukhari a cikin littafin sa Sahih, hadisi na 6,077, Imam Muslim 2560. Imam Al-Bukhari yake cewa daga Isma'il, yake cewa daga Imam Malik bin Anas, daga Ibn Shihab Az-Zuhri, daga Ata bin Yazid Al-Laysi, daga Abi Ayyub Al-Ansari, yake cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yahillu lil muslimin, bai halitta ba ga musulmi, bai dace ba ga musulmi, an yahjura akahu, ya kaurace ma dan uwansa yana gaba da shi, fauqa salasati layalin, fauqa salasati ayyamin, tsawon kwanaki guda uku ko sama da kwanaki guda uku. Yaltaqiyani, waɗannan mutanen za su haɗu da juna, wa yu'ridu hada wa yu'ridu hada, wannan ya kauda kai, wannan ma ya kauda kai. Kaga wannan kuma ana yin shi har a zamani, musamman mata gaban mata, da an haɗu sai ga ta yi tsuki, ta yi haka, ga ita ma ta yi hakan ce niya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa khairuhuma, mafi alkhairi cikin waɗannan mutanen, allazi yabda'u bis salam, wanda ya fara gaida dan uwansa, wanda ya fara yi masa sallama. To ko da ana gaba da juna, katse wannan gaba shine yin sallama. Da ka mai sallama to shikenan ka katse shi. In ya ci gaba ba zai amsa maka gaisuwa ba, to shi na yake akan kuskure, yake akan zunubi, yake akan laihi, kai kuma baka da laihi har a wurin Allah. Kun ga an kace fauqa salasati ayyamin, sama da kwana uku kenan. Mutum zai iya maka wani abun da zaka hasala har tsawon kwana ɗaya biyu baka masa magana ba, kana gaba da shi. An gane, amma da ya wuce kwana uku to kuma an shiga cikin haramci ku duka gaba ɗaya, da wanda aka ma da wanda kuma yayi gaban. To wannan yana nuna cewa ashe gaba da ya wuce kwana uku lalle ya zamanto haramun addinin musulunci.
Kuma wanda ya fi alkhairi, yanda manzo Allah ya ce, to shine wanda ya fara gaida ɗan uwansa da sallama. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, hadisi ne a sayyul ligairihi, malamai daban-daban sun fitar da shi, musamman Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Musnad da kuma sauran malamai. Imam al-Bukhari yake cewa daga Musaddad, yake cewa daga Abdul Waris, daga Yazid an Mu'adha, yake cewa annaha sami'at Hisham ibn Amir yaqulu, taji Hisham dan Amir yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, shi kuma ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahillu lil muslimin, bai dace ba ga musulmi, bai halitta ba ga musulmi, an yusarima musliman, yayi gaba da ɗan uwansa musulmi, yayi gaba da ɗan uwansa musulmi fauqa salasi layalin, sama da kwana 3 suna gaba da junansu. Fa innahuma ma sara ma fauqa salasi layalin, matuƙar dai suka ci gaba da dogewa akan wannan gaba tsawon fiye da kwana 3, fa innahuma nakibani anil haqqi, waɗannan mutanen sun karkace ma gaskiya, ma dama ala sira mihima, matuƙar suna nan akan wannan gaban nasu. Wa inna awwalahuma fai'an, wanda ya kasance na farko da karkatowa, ya kunu kaffaratan lahu sabaquhu bil fai'i, wannan zai kasance kaffara gare shi wanda ya fara karkatowa akan shi ya sauka akan wannan gaba da suke ciki. Wa in kuma mata ala siramihima, matuƙa kuma suka mutu suna yin wannan gaba, lam yadkhulal jannata jami'an, duk gaba ɗayan su manzo Allah ce ba za su shiga aljanna ba. Wannan ana nuna maka girman gaba da juna. Aka ce haramun ne a yi gaba ta wuce kwana guda 3. Idan ta wuce kwana guda 3, to wanda ya fara karkatowa, karkatowa shine sallama, ya fara yi ma ɗan uwan sallama, lalle shi kenan shi ya yanke wannan gaba tsakaninsa da wanceniya. Amma matuƙar suka ci gaba da juna, aka yi ta gaba, ba ka yi ma wani magana ko wancan magana, ana gaba har ya wuce kwana 3, har ma aka mutu akan haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lam yadkhulal jannata jami'an, ba za su shiga aljanna ba gabaki ɗayan su. To kaga babu wani kwalliya kuma da zaka yi mata ita wannan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma aka ce maka hadisi ne ingantacce, Imam Tabarani ya fitar da shi, Ibn Hibban ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi, haka Imam Ibn Mubarak ya fitar da shi, malamai daban-daban sun fito da wannan hadisi. Kaga wannan hadisi yana na uquba ta masu gaba da juna. A mutu ana gaba, to manzo Allah ya ce ba za su shiga aljanna ba gaba ɗaya. Waɗannan mutanen da suka mutu suna gaba da juna. Allah ya sauwaƙe. Kuma hadisin haka zaka barin shi, babu wani kwalliya da za a yi. Irin waɗannan hadisai idan sun zo to haka ake barin su da girman su da tsananin abun da aka ambata ciki. Babu wani kwalliya da za a yi ma irin waɗannan hadisai, haka zaka ambatawa. An gane? To Allah ya tsare mu. Babun ash-shahna'i.
باب الشحناء. قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا عبده قال حدثنا محمد بن عمرو قال حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة قال: قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تباغضوا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله إخوانا. قال حدثنا محمد قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا أبو صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تجد من شر الناس يوم القيامة عند الله ذا الوجهين الذي يأتي هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث، ولا تناجشوا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تنافسوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu ash-shahna'i, a ƙiyayya da juna. A wannan hadisi na 408 hadisi ne sayyul lagairihi. Imam.
Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafinsa daga ta hayya Muhammad ibn Amari ibn Abi Salma da sauran malamai daban-daban. Imam Bukhari yake cewa daga Muhammad bin Salam, daga Abda, daga Muhammad bin Amari yake cewa ya ba sa labari Abu Salma daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabagadu, gakku ƙiyayya wa junanku, gakku ƙiyayya da juna. Ƙiyayya da juna haramun ce addinin musulunci, ka ji baka sa wani kana ƙiyayya da shi. Wala tahasadu, kuma gakku hasada wa junanku. Hasada shi na mutum ya ga abun da ɗan uwansa yake da shi, to ya nemi wannan abun ya gushi, ko da shi bai samu, to wannan abun hasada ne. Hasada wuri biyu kaɗai aka halittar da hasada. Abu na farko shine kaga mutum yana da dukiya yana ta amfani da ita ta hanyar da ta dace, kace da ma Allah ya baka dukiya kai ma ka yi amfani da ita hanyar da ta dace. Ko kuma ilimi yana sarrafi da shi, yana tasarrufi da shi cikin aiki na alkhairi, neman ɗaukar da karmar Allah, to kai ma ka ce da ka samu irin haka, da ka yi irin aikin da su wani ka yi. To wannan shine manzo Allah yake cewa hasada ana iya samun ta a wannan wurin. Ko a alqur'ani mutum yana tarera yana iya ka ce kai ma da ka samu ka ta karantar da mutane, to kuma wannan shi ma hasada ce mai kyawu. Amma kuma wurin da ba wannan ba, to lalle babu zancen hasada. Hasada tana kai matakin da za ta iya kai ƙiyayya, har ma ta kai irin wani abu na musamman da zai iya kama mutum na rashin lahiya. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku riƙa neman tsarin Allah ya kare ku daga sharrin ƴan hasada. Yasa ake karanta a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Duk yana ɗaya daga cikin kariya daga sharrin ƴan hasada. Kuma ga irin qula'uzai nan, wa min sharri hasidin iza hasad, da sharrin mai hasada yayin da ya hasada. Saboda idan dahin hasada ya fito daga ɗan adam, to lalle yana iya kai aini ya kama mutum, kandun baka ya kama mutum, mutum ya kama da rashin lafiya mai ɗan karen tsanani na hasada. Shi sa yana ɗaya daga cikin ɗabi'un Yahuda shine hasada. Am yahsuduna an-nas alama atahumullahu min fadlihi. Allah ya ce suna hasada ne da abin da Allah ya ba wasu mutane daga cikin falalarsa. Wa qad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikma wa atainahu mulkan azima. To wannan hasada tabi'a ce ta Yahudawa. To idan ɗan adam ya samu kansa da hasada, to lalle wannan hasada tana tayye masa ayyukansa na alkhairi, kamar yadda wuta take idan an zuba mata take tayye karmami idan an sa mata su. Sannan kuma mai hasada kamar ba da kai yake yi ba, yana yi ne da wanda ya halicce ka. Tunda kai ba kai ka ba kanka abun da ake maka hasada ba, Allah ne ya baka. Yasa ba a san hasada a cikin addini. Shi sa wasu suke ganin cewa ko da wani abu ya biya kace kai ina ma da mun samu irin wancan katayen mota, to shi ma an kace tana cikin hasada, saboda baka nemi ka samu ba sai da ka ganta. Missa baka nemi ka samu ba kan dan ka ganta, to shi ma aka ce hasada ne, sai dai karama ce. Ina akwai mayya-mayyan hasadodi wanda shi baya son wannan abun wani wannan mutum ya samu, yana sa a rasa ne duk gaba ɗaya. Wannan su ne masu girma cikin hasada wanda muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin 'yan hasada. A sannan manzo Allah ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, kasance bayan Allah ƴan uwan juna. Wannan shine ake so kullum a riƙa kasancewa ƴan uwan juna, babu kiyayya babu hasada tsakanin juna. Saboda in ka san da falalar da wane ya samu Allah ya basa, to kai ma sai ka roƙa ya baka mana. Allah idan ka roƙa ya ce ba zai hana ka ba, zai baka, musamman in ka cike sharuɗa na karɓar addu'a. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Al-Bukhari ya fitar da shi hadisi na 600 na 657, Imam Tirmidhi haka, Imam Ahmad da sauran malamai daban-daban. Imam Al-Bukhari yake cewa daga Muhammad daga Umar bin Hafs daga Abi, ya ce daga baban Hafsin kenan, ya ba sa labari daga Al-A'mash, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, daga Abu Saleh, daga Abu Hurairata radiyallahu anhu yake cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tajidu min sharrin annasi tajidu min sharrin nasi yawmal qiyamati inda Allahi zare wajhaini. Wanda yafi kowa samun sharri ranar tashin kiyama a wurin Allah, yafi zamantowa cikin mafi sharrin makoma ran tashin kiyama, shine wanda yake da fuska guda biyu. Allazi ya'ti haula'i bi wajhin wa haula'i bi wajhin, ya tai wajen waɗancan da wata fuska, da wajen waɗancan kuma da wata huska. Kenan ya zamanto munafiki annamimi mai neman haɗa mutane, ya ɗauko maganan waɗanga Ya kai mu waɗanga, ya ɗauki ta waɗanga ya kai mu waɗanga, ya zamanto munafiki kenan. Shine Allah yake cewa muzabzabina baina zalik, la ilaha ula'i wala ilaha ula'i, su ba nan ba, su ba nan ba. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un ko mustahzi'in. To wannan yana nuna tabi'a ce ta munafiki, yana mu'amala da waɗanga, yana mu'amala da waɗanga, amma neman maganganu na waɗanga ya kai mu waɗancan, waɗanga ma ya kai mu waɗancan. Wannan shine ake ce ma zulwajahain, wanda yake da fuska guda biyu. A wannan mutumin to shine mafi sharrin makoma a ranar tashin kiyama. Me yasa aka ce sharrin makoma? Saboda munafiki na. Allah ya ce innal munafiqina iddarkil asfali minan nar, lalle munafikai suna can ƙasan ƙasan wuta. Da shine mafi sharrin makoma da munafiki zai samu a ranar tashin kiyama. Wannan ba wai yana nuna yadda mutane suka ɗauka zalwaja ne ba, a ce dan mutum yana tare da ƴan izala kuma yana tare da ƴan ɗariƙa sai a ce ai wanga mutumin zalwa ba ka tsaya waje guda. A ta za a tsaya waje guda? Irin wannan ba wannan ake nuhi ba. Sai in yana ɗauko maganganun nan ya kai nan, ya ɗauko nan ya kai nan, ya haɗa, to wannan ne ake zance kuma ya sake tabi'a, ya zama munafiki. An gane ko? To za a ga mutum yana mu'amala da bisa a ce kaga waɗance ne ai su ma zulwaja hainana. A'a, sai ya baka nassi, ya baka lissa, ya ce haka ne. In dai yana ƙoƙarin haɗa gaba tsakanin waɗannan mutanen guda biyu, to kuma ya sauya fasali, ya shiga cikin haramci. In kuma ba haka ne ba, to ba haka yake ba. An gane ko? Dan ka tai kai karatu wajen waɗanga, ka zo kai karatu wajen waɗanga, ba kai ƙoƙarin haɗa gaba ba, to wannan kuma sunan ka ɗalibin ilimi na ƙwarai wanda yake kewaye malamai yana samun karatu. Kuma haka ake so. Duk malamai da kaji ana ba da labarin su, kaji an ce sun yi karatu wajen kaza, wajen kaza, wajen kaza, ai bayiwa ka ce duk wanda suka yi karatu wajen su duk mutane ne na gari, duk ahli sunna ne. A'a, wannan ba shi ne ba. Kenan hadisi a fassarar da ke da shi daban, nan ana zancen fassara ne ta munafurci, ta neman haɗa mutane gaba da juna. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin sa, hadisi na 664, da Imam Ahmad da Abdurrazzaq a cikin littafin sa Al-Musannaf da sauran malamai daban-daban. Imam Al-Bukhari yake cewa daga Abdullah bin Muhammad, daga Abdullah bin Muhammad, daga Abdurrazzaq, daga yake cewa daga Ma'mar ibn Rashid as-San'ani, daga Hammam ibn Munabbih, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wazan, ina kashidan ku da zato, ana zatan kaza, zato, fa inna zanna akzabul hadith, saboda mafi yawan zato to shi ƙarya ne, zato mafi yawancin sa ƙarya ne. Inna aya ma cikin Alqur'ani take cewa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a, ba shi ba. To, zato dai bai dace ba mutum ya yi zato akan jama'a, musamman abun da ba alkhairi ba, saboda mafi yawan zaton da za a yi, wannan zaton ƙarya ne. Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala tanajasu, da kai at-tanajus shine doki, ka nemi wani ya sai wasu kaya ko ka taya ya taya, sai ka dan bar mai saboda a jima ka dawo ka ce ai in ba da ni ba da waɗannan kayan ba za su yi kuɗi ba. An gane ko? Kenan ka ɗan iza shi na dan ya ɗan yi ƙara kuɗi da yawa. Na zo sayan wani abu jaka 50, kai kuma sai ka kahe ka ce jaka 55. In ce a to zan ba da 55, ka ce ka sayi 60, sai ka dulma ni, to kuma sai ka jaye ka ce to biya. Kaga in ni biya na biyo kuɗi masu yawa, tana yiwa jaka 60. Daga baya kuma ka ɗan kewaye ka ce fa in ba dan ni ba da waɗannan kayan ba su kai haka nan, sai a ɗan ba su wani abu. Shine a cikin littafin me yake cewa karatu mu na ƙarshe na Arba'un Nawawi, akwai wani wanda ya ba da sunansa ya ce minana ko zurawawa na ko minana, kamar ɗan zura wanda bai da wayo ya ɗan ta ƙara kuɗi, ashe wancan tare na suke. An gane ko? Kamar yadda kuka ga ana yi wajen waɗanda suke ƴan cacakewa, ƴan caca wanda suka ga suna ɗayi ko, sai ga mutum ya zaka ashe tare na ake, kai ba gane komi ba, ya zaka an samu ɗan zaren nan ya sha ya gano daidai, an ba ya ba da jaka 10, an ba shi jaka 50 ko jaka 30, kai ma an aiko ka da kuɗinka raka raka, sai ka ce ga banza nan, ko da ka sa sai a zargage ka. To kaga waɗancan su tare na su, ai mafi yawancin su ina ga tare na su ko, ai ana zan dan zuwa wajen su ana dan kallo da kenan. Duk wanda zai tashi cikin irin wannan yanayi ya dan san waɗannan abubuwa, kana ganin tare na suke. Dan da rikici ya tashi wancan zai zaburowa abubuge mutum a kwashi, saboda babu ta yadda za a samu wasu abubuwa wanda ba na alkhairi ba face shedan yana nan.
Shedan dama abin da kullum yake so ayyuka bainakum al'adawatu wal bagada, abin da yake so a saye kiyayya da gaba da juna a wuraren da yake na shan giya ko na caca da sauran abubuwa na haramci. Waɗannan mutane sai ga kamar tare na suke, kai a dulma ka daga baya shayi. Masu karuna suna ɗan zanyin haka na wani lokaci, ta ce maka an taya jika kaza, shi kuma wanda ya taya tare na suke. Ya ce maka wane ya taya jika kaza, shi kuma wane nan tare na suke, sai ce to kai ka ƙara kaza, haka za a yi ta yi. Ko da aka jima shi wane ya ce to ba matsala a bar maka, shi ya samu wani waje. Ko da aka jima shi ya ɗan baibai ya ce to kaga kuɗin nan a ɗan bani wani abu. Allah ya sauwaƙe. Ana zai haka nan. To kaga aka ce akwai su har yanzu suna yi, Allah ya sauwaƙe. To wannan shine hashima haramun ne, shine doki. Wala tahasadu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dakku ya hasada tsakaninku da juna, wala tabagadu, gakku ya kiyayya tsakaninku da juna, wala tanafasu, gakku ya tserarre ne ya cikin haraka ta duniya da juna. Munafasa cikin lamari na lahira wannan kuma an halitta. Fi zalika falyatana wasul mutanafisun, manzo Allah madaukin sarki ce game da lamarin lahira to lalle masu tsere su yi tsere tsere wajen haka. Wasabiqu ko sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa janna, ku yi tsere wajen neman gafara Allah da aljanna. To a wannan wuri na lahira to ana nema a yi tsere, kowa yana neman ya tsere ma dan uwansa, haka ake neman lamarin lahira. Amma lamarin duniya to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala tanafasu, ita duniya gakkwai neman munafasa cikin ta. In kaga kalmar wala tanafasu to ka tuna duniya ce ake cewa. In ka ji kalmar watanafasu to kai ga lamarin lahira ake zance. To nan lamarin duniya ga ga cewa wai sai ka tsere ma dan uwanka da gidaje da motoci da minana, rayuwar duniya da ga kai munafasa. In ana munafasa to lahira ce ake ma munafasa ba duniya ba, saboda duniya to lalle ko ka tai ka barta ko kuma dukiyar ta tai ta barka, abinda ake munafasa kan shi kenan. Wala tadabaru, manzala ce gakku ba juna baya, wa kunu ibadallahi ikhwana, kasance bayan Allah ɗan uwan juna. Na'am.
قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس، فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجل كانت بينه وبين أخيه شحناء، فيقال: أنذروا هذين حتى يصطلحا. قال حدثنا بشر قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرني أبو إدريس أنه سمع أبا الدرداء يقول: ألا أحدثكم بما هو خير لكم من الصدقة والصيام؟ صلاح ذات البين. ألا وإن البغضة هي الحالقة. قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا أبو شهاب عن ليث عن أبي فزارة عن يزيد بن الأصم عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث من لم يكن فيه غفر له ما سواه لمن شاء: من مات لا يشرك بالله شيئا، ولم يكن ساحرا يتبع السحرة، ولم يحقد على أخيه.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa daga Ismail, wannan hadisi shi ma hadisi ne ingantacce. Imam Malik ya fitar da shi a cikin littafin sa na Muwatta, hadisi na 2642, daga shi ma Imam Muslim haka ya fitar da shi a cikin littafin sa sai da sauran malamai daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa daga Ismail, yake cewa daga Malik bin Anas, daga Suhail bin Amir, daga babansa, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: tuftahu abwabul jannati, ana buɗe kofofin aljanna yawmal isnain, ranar Litinin, wa yawmal khamis, da kuma rana ta Alhamis. Wa yughfaru li kulli abdin la yushriku billahi shay'a, duk bawan da ba a samu sa ba yayi shirka to za a gafarta masa zunubansa gaba ɗaya, illa rajulun kanat bainahu wa baina akiki shahana'u, sai wanda ke da kwai gaba da kiyayya da rishin magana tsakanin sa da dan uwansa, ana gaba, to fa yuqalu, sai a ce unzuru hazaina hatta yastaliha, waɗannan ga a gafarta musu har sai sun nemi sulhu sun gyara da junansu, sannan za a gafarta musu.
Kaga idan waɗannan ranakun kuma suka wuce ba ana ƙiyayya, kaga ba za su shiga cikin wanda za a gafarta ma ba. Kisa kowane ranaku na Lundi da Jeudi, rana Litinin da rana Alhamis, to ayyukan bayu suke hawa. Isa manzo Allah yake ɗauka azumi a waɗannan ranakun saboda ya ce aiki na ya kai ina ɗauke da azumi. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salih yarfa'u. Aiki nagari yana hawa ya tafi a wurin Allah. Lala aiki shi kuma hawa ma ne baya yi, balantana ya kai koha ta farko ta sama, balantana har ya kai wurin Ubangiji. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana gafarta ma duk waɗanda ba su yi shirka da Allah ba ko ɗai a waɗannan ranakun da aiki yake hawa a wurin Allah, sai dai fa wanda suke gaba da juna, to su ba za a yafe musu ba. Sai a ce a tsaya a gani, in sun gyara to aikin sai ya haukan da wanda wini ya tai, in kuma ba su gyara ba to kuma ba za a gafarta musu ba. To kaga wannan shine hadari na wanda suke gaba da juna. To in aka ci gaba da dogewa haka, kaga aikin su ba zai hau ba a sama. In kuma aikin su bai hau a sama ba za a lissafa da shi ba. Yasa a ƙarshe can sai aka ce cikin hadisin baya ba za su shiga aljanna ba, saboda aikin su bai kai musu da yadda za a yi ba shiga aljanna. Duka mummunan aiki shine kawai ake ta gwamza musu, aiki kyakkyawa ba zai hau ba sama. Yasa kiyayya da gaba da juna, to wannan fa wallahi abu ne mai dan karan hadari, sai a tuba a ji tsoron Allah a daina. In kai ma dan uwanka sallama to lalle ya isa, kamar da za mu gani insha Allah. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce kamar wanda ya gabace sa. Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin littafin Shu'ab al-Iman da sauran malamai daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa daga Bishr, daga Abdullahi, daga yake cewa ya ba su labari Yunus, daga Az-Zuhri ya ba su labari daga Abu Idris, yake cewa ya ji Abu Darda ya kula yana cewa, Abu Darda ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ala uhaddisukum bima huwa khairul lakum min as-sadaqati was-siyam, shin ba za ku so bana ba ku labarin wani abu wanda yafi daga sadaka ta nafila, daga azumi na nafila? Salahu zatul baini shine gyara tsakanin mutane waɗanda suke gaba da juna, a sulhunta su. To wannan abu na wanda yake da lada da falala a wurin Allah. Kisa daga cikin gana wadda jama'a suke yi, to babu abun da yake da fa'ida kamar a gana dan a yi sulhu tsakanin mutane. La khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, ko a gyara tsakanin mutane. Kisa daga cikin abun da muka ambata na da san baya, yin ƙarya wajen kai sulhu tsakanin mutane aka ce ya halitta, dan dai ka shirya mutane wanda suke gaba da juna suke faɗa, kai ƙarya, wannan ya halitta. To kaga ba inda aka halittar da ƙarya sai irin waɗannan wuraren, ko mace da miji, ko miji da matarsa, ko kuma islahu zatul baina, gyara mutane wanda suke gaba da juna. Ala yake cewa shi abar da dace ku saurara, wa innal bughdata hiya al khaliqa, kiyayya da juna to ita ce take aske mutum addinin sa, sai ya zo a lahira baya da lada ko dai, duk ladarsa ba a karɓa ba, ta ma hau sama ba, ayyukan salalaku kadai suka hau. Wannan shine abin da yake aske mutum addinin sa ya kasance baya lada ko dai. Allah ya tsare mu daga kiyayya da juna. Hadisi na ƙarshe hadisi ne shi ma wanda Imam al-Bukhari fitar da shi a nan. A isnadin sa akwai Lays ibn Abi Sulaiman, wanda hadisin dai da ifi na mai rauni na wannan isnadi, kina hadisin gaba ɗaya shi ma yana da rauni. Imam al-Bukhari yake cewa daga Sayyid bin Sulaiman, yake cewa daga Abu Shihab, daga Lais, daga Abi Fazara, daga Yazid bin al-Asam, daga Ibn Abbas, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salasun, mutum uku, mallam ya tabi'o'i guda uku, mallam ya kunna fi, wanda bai samu kansa cikin su ba, gufira lahu ma siwahu liman sha, za a gafarta masa abunda ba su ba shi ma ga wanda Allah ya ga dama. Man mata la yushriku billahi sha'a, wanda ya mutu bai da Allah da kowa ba wurin bauta, to shi za a gafarta masa. Kuma Allah ne yake cewa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk wanda ya mutu baya shirka da Allah, to wannan mutumin lalle Allah zai iya gafarta masa duk abun da yayi, Allah ya sa shi aljanna, Allah ya sa mu aljanna. Walam yakun sahiran yattabi'u sakara, kuma ba dan sihiri ne ba, baya bibiyar sihiri da kuma masu sihiri, kene ya kasance ba sihiri ba. Sihiri yana ɗaya daga cikin almubiqat wanda aka ambata guda bakwai masu halakar da ɗan adam, to akwai yin sihiri ko zuwa wajen masu sihiri. Walam yahqid ala da kuma wanda baya jin kyamar ɗan uwansa, baya jin kyashin ɗan uwansa, baya gaba da ɗan uwansa. Alhikidu shine ka ji wani abu kulli a cikin zuciya akan wani, ka ji wani kawai bai maka, da ka gan shi ranka ya ɓaci.
To wannan abun idan mutum yana da shi, to kaga yana ɗaya daga cikin wanda da kyar ya samu yafuwa, musamman in na gaba na. Amma akwai abun da kaji mutum baya kwanta maka a rai, amma kuma baka gaba da shi, kuna dai gaisa, amma kuma dai gashi nan dai bai maka a zuciya. To irin wannan abun kan dan mu shiga aljanna insha Allah duk sai an cire muna shi cikin zuciya. Allah ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin tajri min tahtihimul anhar, ko wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin ikhwanin ala sururin mutaqabilin, na cikin suratul a'raf nake ƙoƙarin ka. A wannan abun sai an cire ma mutum shi kan da a shiga aljanna, sai an cire, saboda dan da a shiga aljanna kace kaga abban can, to dama tun a can akwai azazza, azazza ake ta ko ka zo ka kai dose ya ture ka, to kaga za a samu wata azazza da ka dan gan shi, to sai ka je akwai yan matsala, ko da ko za ku gaisa ce abba ana ya haha da sauransu, to amma dai akwai wani ɗan abu haka. To yasa irin wannan in ayi shi a duniya, to ko shaida ka ba a karɓa tsakaninka da shi, ba a karɓa, shine takara ya kai dose ka ture shi ka amshi, to kaga ba a karɓa shaida tsakaninka da shi, kace abba yayi kaza, to ba a reda ba, ta za a yi wannan azazza ita ce aka tona da ita. An gane? Isa shari'ar musulunci ta tsara komi, isa wannan abu a wana mai girma a kasa mutane. A kenan irin su waɗannan ƴan abubuwa ƴan hasu ba a bari kan dan mutum ya shiga aljanna. Ana son mutum ya shiga aljanna da zuciya lafiyayya. Kisa in aka shiga cewa qala alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. To wannan shine ƙarshen magana ɗan aljanna za su yi cewa walhamdulillahi rabbil alamin. Kawai sai dai mu yi ma Allah godiya, Allah ya kai mu. To wannan abubuwa guda uku da aka ambata, mutum zai samu gafara in dai bai kasance ba ya aikata ɗaya daga cikin. Na farko shine shirka da Allah. In mutum ya shirka, kaga ya shiga cikin babban tashin hankali. Na biyu shine yin sihiri ko bibiya ɗin sihiri. Na gaba shine mutum ya kasance yana yin ƙiyayya da ƴan uwansa. Allah ya sauwaƙe. Babu.
باب إن السلام يجزئ من الصرم. قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني محمد بن هلال بن أبي هلال مولى بن كعب المذحجي عن أبيه أنه سمع أبا هريرة قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يحل لرجل أن يهجر مؤمنا فوق 3 أيام، فإذا مرت 3 أيام فليلقه فليسلم عليه، فإن رد عليه السلام فقد اشتركا في الأجر، وإن لم يرد عليه فقد برئ المسلم من الهجرة.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa babu inna salama yujzi'u min as-sarmi. Yin sallama kadai ya isar a ce gaba ta kare da juna. Da kayan mutum sallama, to shikenan wannan gaban kuma an roshe ta, ta kasance ba gaba ba. Kenan in wanga shi yayi sallama wancan bai karɓa, wato wancan shine yake dogiya akan kuskure kuma shine laifi yake a kansa. In kuma su duka wanga ya amsa kuma shikenan an kare. Ana hadisi ne Hassan, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a nan da sauran malamai daban-daban, duk da yake Imam Albani a cikin littafin sana da yayi na Sahih Adabul Mufrad wa da Ifadul Mufrad ya raunata wannan hadisi. Imam al-Bukhari yake cewa daga Isma'il bin Abi Uwais, daga Muhammad bin Hilal, daga yake cewa daga Ibn Abi Hilal Maula Ibn Ka'ab al-Muziji, yake cewa daga babansa, yake cewa ya ji Abu Hurairah radiyallahu anhu yana cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahillu lirajulin, bai halitta ba da mutum an yahjura mu'minan, ya kaurace mu mu'mini fawqa salasati ayyamin, sama da kwana 3. Fa iza marrat salasatu ayyamin, idan kwana 3 suka zo, falyalqahu wa yusallim alaihi, yayi neman haɗuwa da shi ya masa sallama, yayi neman haɗuwa da shi ya masa sallama, saboda ya katse wannan gaba da take tsakanin su. Fa in radda alaihi salamu faqad ishtaraka fil ajri, idan ya maida mai sallama baya, to sun yi tarayya a cikin lada, shikenan gabar ta kare. Wa in lam yuradda alaihi, idan bai maida mai sallama ba, faqad bari al muslimu min al hijra, kai da kan masa sallama ka barwanta daga hijira. Kaga sai aka ce musulmi ya barwanta daga wannan kauracewa. Wannan meye mafhumul halafa ke? To nan wance ne da ya doge akan abun ga akan gaba, shi ya kasance ne a aka ce idan ka mai sallama ku duka ya amsa maka, to kun yi tarayya cikin lada. Idan kuma kan mai sallama ya ƙi ya amsa maka, Ya ƙi ya dawo mu'amala da kai, to musulmi wanda ya sallama shi kenan ya barwanta daga gaba. To shi wancan fa da ya ƙi barwanta, idan kaga ba ambace shi ba da kalma ta musulmi, kenan ya kasance mi kamar wanda ba musulmi ba kenan. An gane ko? Ina wannan hadisi yana karantar da mu cewa lalle lalle kakkare da a wuce kwana 3 baka dawo ba kuka shirya da ɗan uwanka, baka dawo ba kuka shirya da abokiyar zaman ka in ita ce da sauransu. Kuma wannan sallama kaɗai ta isa. Wannan sallama kuma a hanyar zamani ta zo ta yadda za ka yi mutum ko da message na haka wanda zai iya karanta ko WhatsApp a danna vocal ce assalamu alaikum wa rahmatullah ya wani muna lahiya, irin haka. Kaga zaka ganin shi allin da sauransu, shi ma zai duba ya gani. An gane ko? Kuma irin wannan misali dandanan dandanan an karanta shi saboda ya ga wani na aha ka gani ko yanzu bari shi jiya menene aka ce shi ma. To kaga irin haka ka katse. Amma yadda za kai ka haɗu da shi ne hadisi yana maka kai yadda za kai ku haɗu ka mai sallama. Idan ka mai to kai ka katse wannan gaba, idan shi ya doge shi ne yake akan laihi. Babu.
باب التفرقة بين الأحداث. قال حدثنا مخلد بن مالك قال حدثنا عبد الرحمن بن مغراء قال حدثنا الفضل بن مبشر عن سالم بن عبد الله عن أبيه كان عمر يقول لبنيه إذا أصبحتم فتبددوا ولا تجتمعوا في دار واحد فإني أخاف عليكم أن تقاطعوا أو يكون بينكم شر.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu at-tafriqati bainal ahdathi, rarrabuwa tsakanin wanda suke tsaran juna, wanda suke warin juna, kenan wanda suke samari, a riƙa rarrabuwa, a bar taruwa a waje guda a kowane lokaci. Wani hadisi na shi ma dai isnadin sa bai tabbata ba, duk da yake ma'anonin da suke ciki akwai abin da yake karfafar da su. Imam al-Bukhari yake cewa daga Makhlad ibn Malik, daga Abdurrahman ibn Magra, daga Fadl ibn Mubashir, daga Salim ibn Abdullah, daga babansa Abdullah Ibn Umar yake cewa kana Umar yaqulu li bani, Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa ga diyansa, idza asbahtum, idan aka waye gari, idan kuka waye gari, fata baddadu, ku riƙa rarrabuwa da juna, wala tajtami'u fi darin wahidin, duk ku haɗu a waje ɗaya, a gida ɗaya, a ci gaba da haɗuwa, a ci gaba da zama, a ci gaba da mu'amala da juna. Idan an waye gari to kowa ya tashi ya hita ya tai zuwa neman abun da za shi, masu karatu su tai, masu kasuwa su tai, wanda kuma za su je wajen wasu abubuwa su ma su tai, ga a ci gaba da dogewa ana zama haka. Fa inni akhafu alaikum an taqata, ya ce ina ji muku tsoron ku samu kakkatsewa tsakanin kenan, ku katse zumunta tsakanin ku, saboda in an ka haɗu ana cunkushe ana zama kullum kullum haka, to lalle zaka ga an samu matsala. Sai ga wani yayi abun da zai bata mu wani rai, wani yayi abun da zai bata mu wani rai, shi ma haka, wannan kuma zai iya kawo gaba da juna. Sannan aw yakuna bainakum sharrun, ko shari ya shiga tsakaninku, wani abu lala ya shiga tsakaninku. Kenan ita haɗuwa tsakanin yan uwa ana yin tana idan lokaci yayi na ko na zama wanda aka dawo daga wajen aiki. Amma a ce ba aikin komi ana tare, to ka tabbatar da za a iya samun matsala tsakanin juna. Kullum ana tare irin haka, kuma in ana tare nan ba wani aiki ake ba, kawai zaman ake ana surutu. Amma in aiki ake da ana tare, wannan shi kuma daban. A ce ana tare ne kullum amma aiki ana yi, wanga na aikin sa, wancan na kaza, wancan na kaza, wancan na kaza, kaga dai an rarraba. Amma a ce tare na ake haka cunkoso ana hira kullum, to ka tabbatar da kiyayya za ta iya shiga tsakaninsu. Kai ina ga dai za a dai gaskata ni, ko da mace da mijinta a ce kullum yana cikin gida, to wata ran za ka ga yalla an ce masa kai wani ko hita ba ka yi ko? Amma in mutum na ɗan hita haka, to abubuwa suna dai ɗan rage, ko da an yi faɗa kana ganin kan dan ka dawo za ta rayuwa an ɗan shirya. Amma in kullum kana zaune cikin gida, kaga akwai matsala. Kuma in kullum baka cikin gida, shi ma akwai matsala. To su mata wa kana bai na zalika da ake musu ko malam. To kaga to a shisa rarrabuwa da juna take da daɗi, kowa yana da aiki yi. Sai na Umar yana tarbiyantar da ɗiyansa cewa duk ku kasance waje ɗaya in aka waye gari, kowa ya tai zuwa nasa aiki, wanga ya tai, wanga ya tai, in yi so daga baya in an dawo kuma a ci gaba da mu'amala. Saboda ƙiyayya tana iya shiga da gaba da kuma ƙyashin juna. Aka ce ido wa kare na, ya ce wanda yake gani kullum. Bisa daga cikin abubuwa haka ana son mutum ya riƙa ɗan ja da baya.
To, babu man ashara kenan. Wannan hadisi yana karantar da mu cewa yawan mu'amala da juna kullum haka ana tare, irin taron nan ba na aiki ba, na tsegumi, na tsintse, to lalle za a iya samun gaba da kuma shari ya shiga tsakanin haka. An gane, kuma idan an hita sai a rarraba, ga a tai kuma ana tai tare a waje guda da sauransu. To, babu man ashara ala akihi wa illam
يستشر. باب من أشار على أخيه وإن لم يستشره. قال حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا بكر عن ابن عجلان أن وهب بن كيسان أخبره، وكان وهب أدرك عبد الله بن عمر، أن ابن عمر رأى راعيا وغنما في مكان قبيح ورأى مكانا أمثل منه، فقال له: ويحك يا راعي، حولها، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كل راع مسؤول عن رعيته.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu man ashara ala akhihi wa illam yastashirhu, wanda yayi ishara ga dan uwansa koda bai ba shi shawara ba. Aka ce ishara ta isa mai hankali, ba sai kai magana ba, in kai ishara lalle in yana da hankali zai gane abin da kake nuhi. Wani hadisi, hadisi ne sayo lagairi, hadisi ne wanda isnadin sa hasan ne, da malamai daban-daban sun fitar da wannan hadisi. Daga cikin su akwai Imam Ahmad, akwai Imam Tabarani da Al-Baihaqi da sauran malamai daban-daban. Imam Al-Bukhari yake cewa daga Amr bin Khalid, daga yake cewa daga Bakrun, daga Ibn Ajlan, daga Wahab ibn Kaisan ya ba su labari daga Wahab, yake cewa wannan Wahab king ya rizki Abdullahi Ibn Umar, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Umar ra'a ra'iyan, Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar ya ga wani wanda yake kiyo, wa ganaman fi makanin qabihin, kuma sai ya ga dabbobin da yake kiyo suna waje mummuna, wajen da bai dace ba a ce dabbobi sun zo can sun yi kiyo. Fara'a makana amsala minhu, sai ga kuma ga wani waje can mai kyau inda ya dace a ce dabbobi sun tafi sun yi kiyan su cikin nishadi da kwanciyar hankali kuma su samu abin da za su ci. Faqala, sai ce masa: wai hak ya ra'i, hawilha, fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Yace masa: haba ya kai wannan makiyayi, wannan dabbobin naka juyar da su mana. Bai ce masa juyar da su ba zuwa wancan wuri mai kyau, an gane, ce masa ya kawai juyar da su daga wannan wurin, saboda ni na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan wani mai kiyo za a tambaye sa abin da yake kiyo a kansa. Kina wannan kaga ishara ce yan masa, kamar yana nuna masa ne ai ga wuri can mai kyawu, an gane, ka ce can kai kiyo mana, ya fi maka wannan wurin da bai da kyau. Yasa a musulunci ana ishara, ko baka ba da shawara ba a ce ai wane na ya ba da shawara, to kai ishara. Kan mas'alar ɗazu ka gani, wani ya zaka ya ce: malam Abba, ina neman ka bani jaka 100 ramce. To Malam Muhammad kaga tana yawa san shi, sai Abba to kai hankali dai. To kaga ka ce maka Abba yi hankali, to ka san ka bashi kaman ba su dawo ba, ka lume da kai. Wannan ishara ce, ba a ce maka wani ba shi ba, balantana a ce ai wani na ce a bashi, a'a, ko ya ce ga a bashi, a'a, shi ce wanda kai hankali. Hankalin da ya ce kai kaga ba ƙaramin magana ce ba. Yasa ana ishara cikin addini, in dai ka san zaka magana ta kawo wani abu, to lai ishara. Wane wance? To, shikenan ya saka ishara. Ba ana zanta haka nan ba da Hausa. Musamman yan garin Tawa, in ka ji dan Tawa ya ce maka ya sake maimaita sunan mutum, aka ce masa wani suna dai haka ma ba wani suna, suna dai haka. An gane ko? Ya ambaci wani suna. Ya ce maka wane ɗan Tawa da ya kaji ya maimaita maka suna, to shikenan ita kanka. Sani na dai da garin Tawa. Ko sunan mace na kaji ya ce maka wance? To, akwai magana kenan i gaba. Wannan ishara ce da mai hankali. Kuma musamman ko wani gari na nashi tabi'u, to mu dai mun gane garin nan dai in ka ji an maimaita sunan mutum akan wata mas'ala, to lalle i gaba. Saboda akwai abin da zai biyo baya, Allah ya sauwaƙe. Ina ana ishara. Ita ishara aka ce ta isa ga mai hankali ya gane me ake nufi. Insha Allah nan za mu dakata sai karatu na gaba. Mun ga kama sai na ƙoƙarin shigowa ko? Lokaci kuma gashi nan yana ja. Kuna ga ana isha'i ƙarhe nawa alaran ma ake kiran sallah malam ladan? A? Nawa ake kiran sallah isha'i? Ventar sankan a ba ventar ba dai. A? Ventar zero kenan isha'i tana kama 8 daidai.
To kun ga aka yi sallar isha'i 8:05 da 10, za a fara karatu 9, akwai wajen minti 50 tsakanin haka. Wasu ba za su iya jira ba a yi minti 50 suna zamne, wasu za su tafi ne, kuma wanda ya tafi da kyar ya sake dawowa. Ko da mutum na son nishaɗin karatun sai ka iske ya yi rauni cikinsa. Don sa muke ga tare da shawarar ku in za a iya maido shi 8:30. Kenan ko an yi sallah 8:05 da 10 da 15, mutum dai ɗan jiran da za shi na minti 15, ko kuma wanda aka yi sallah ce wani waje minti 15 ya isa ya zo da shi masallacin nan. Ko? Kenan sai a tashi kamar 9:10 haka zuwa da 20. Kenan kan dan 9:30 kowa ya kai gida. Saboda kenan ko da sai ya shigo kuma daidai na dai lokacin, saboda in sai ya shigo wannan yake dawowa, to in lokaci ya rage kuma sai a rage dan da a tsananta ma jama'a, saboda jama'a ba sun su kosa. An gane? To, me ake gani?
Me kace?
S Media. To shikenan, insha Allah kenan karatu na gaba, darasi na gaba za a fara sa ƙarhe 8:30 insha Allah. Idan ko cike an yi nisa da ya kasance 8:30 da 35 da 40 an fara karatun insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada da mu da ku, inda muka yi kuskure Allah ya yafi mini. Allah ya karɓa mana ayyukan mu na alkhairi, Allah ya ba mu zaman lahiya a garin mu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasar mu, Allah ya sa mana albarka a karatun mu, Allah ya sanya mana albarka a iyalan mu, Allah ya sanya mana albarka a cikin kasuwancin mu. Duk abin da muke yi Allah ya sanya mana albarka a cikin sa na alkhairi, abin da baya da kyawu Allah ya tsare mu daga faɗa cikin sa, Allah ya kare mu daga sharrin mai sharri, Allah ya sa mu dace duniya, ya sa mu dace lahira, Allah ya gafarta mu iyayenmu da su gabace mu wanda suke raye, Allah ya sa mu cika da imani da mu da su gaba ɗaya. Allah duk abin da yake na alkhairi ne ka haɗa mu da shi, sharri Allah ka tsare mu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.